Rikici ya kunno kai a sabuwar hukumar kula da yankin Arewa maso yammacin Najeriya kan shirin bayar da tallafin karatu, wato scholarship a turanci. Shugabannin gudanarwa na hukumar sun yi zargin cewa ba a tattauna shirin ba a lokacin zaman hukumar, yayin da hukumar ta yi iƙirarin cewa ta sanar da shugabannin gudanarwar na hukumar game da hakan a wata takarda da ta aika. Sai dai wasu daga cikin mambobin kwamitin hukumar sun shaidawa Daily Trust cewa suna zargin shugabannin hukumar da yanke hukunci kai tsaye ba tare da tuntuɓa ba. Yayin da manajan daraktan na NWDC, Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, ya ce an sanar da shugabannin gudanarwar na hukumar ta hanyar aika masu da saƙo a wata takarda da aka sanar da shugaban hukumar Lawan Sama'ila Abdullahi game da ƙuduri da tsare-tsaren bayar da tallafin karatun kamar yadda doka ta tanada. Takaddamar dai ta ɓarke ne biyo bayan sanarwar da ta fita akan ba da tallafin karatu ga ɗaliban jami'a. Wannan rikicin ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda Isa Mansur daga Jami'ar Bayero University da ke jihar Kano ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce ba ma tsarin ba da tallafin karatu ya kamata hukumar ta mayar da hankali ba a yanzu, kasancewarta sabuwa, kamata ya yi ta yi duba akan halin matsalolin da yankin Arewa maso yamma ke fuskanta, kamar rashin tsaro, talauci da dai sauransu. Ya kuke kallon wannan rigima da ta kunno kai? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.